Yanzu mu kwana a Makka, mu kai ziyara zuwa Madina. Ka san a Madina, a nan addinin Musulunci ya buwaya, a nan addinin Musulunci ya kafu, a nan ne za mu ji wace ce Sayyida Fadimatu Zahra'u. Wata rana a Madina, a Sayyida Fadima ta taho a hanya, ai tana tafiya, wasu daga cikin munafukan sahabbai ashe sun ga wani maciji ya irin kashe hanyar nan, sai suke cewa ga maciji ya kashe hanya, ga Fadima nan ta taho, kar mu yi mata magana, mu ƙyale macijin nan ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza. Ai sai da Fadima tana tahowa, wannan maciji yana ganin Fadima, ai kawai ya taso, maimakon ya cutar da Fadima, ai ma kawai sai ya ladabi a gaban Fadima. Fadima ta sunkuya, ta shafa shi, ta shafa shi. Wannan maciji Fadima ta yi magana da shi, ƙarshe macijin ya ta ce kawai ya nasa waje, maciji ya tafi. A ƙarshe waɗannan munafukan sahabbai maimakon su ga macijin nan ya cutar da Fadima, a'a, ai shi ƙarshe ma ladabi yake wa Fadima. Shi yasa wasu zaka ji suna cewa me yasa ainihin wuta ba ta ƙona sharifi? A'a, wuta tana ƙona sharifi. Amma idan kana son ka gane wannan sharifi ne, ɗauki damusa ko zaki ko kura, ka sa a cikin ɗaki, ka kulle ɗakin, ka yin wuta ta, idan ta yin wata, ta yin wata, ka ɗauki sharifi ka sa shi a ɗakin. Ai idan wannan dabbar ta taso a guje, in dai sharifin ne, tana zuwa sai dai ta faɗi gabansa ta sansana shi ta koma gefe, magana ta ƙare. Ba dai ta ci naman wannan sharifin ba, amma wuta a'a, za ta iya ƙona sharifi. To a taƙaice, Asaida Fadima, wannan girma ne da daraja na Asaida Fadima da karama ta Asaida Fadima. Wata rana a Madina akwai wani sabon Annabi alaihi salatu wassalam, ana ce masa Uzaifatu bin al-Yamani. Uzaifatu bin al-Yamani shine wanda ake matake da abokin sirrin Annabi alaihi salatu wassalam. Ka san sabon Annabi, kowane sahabi akwai irin takensa. Misali, kamar Abubakar sai a ce ma As-Siddiqul Akbar, kamar Umar a ce ma Faruqu, kamar Usman a ce ma Zunnuraini, kamar Asadi Aliyu a ce ma Abu Subudaini, kamar Salman al-Farisi a ce masa Ibn al-Islam, kamar Khalid bin Walid a ce masa Saifun min Suyufullah. To kowane sahabi akwai irin takensa, akwai irin takensa. To shi Uzaifatul Yamani, ai ran nan mahaifiyarsa sai ta ce, ya Uzaifa, yaya Annabi yake? Sai Uzaifa ya ce, ya ummi, ai Annabi yana lafiya ƙalau, amma kwana biyu ban je wajensa ba. Kwana biyu, misali irin kwana biyun mu ta malam Bahaushe, sai kai wata ɗaya, wata biyu ba ka haɗu da mutum ba, amma ran da kuka haɗu da shi sai ka ce wani kwana biyu ba a ganin ka. To irin wannan kwana biyun ba ta yau da gobe ba. Ai sai ta ce, kai, yanzu Annabi yana nan, kana nan, ka kai tsawon lokaci baka je wajen Annabi ba. Ta yi mar faɗa, ta yi mar faɗa, ta yi zajara, ta faɗi manya-manyan kalamai masu nauyi a kan Uzaifatul Yamani dangane da ita mahaifiyarsa ce, shi kuma ɗanta ne. Ya ce, ya ummi, ki yi haƙuri, zan je wajen Annabi, ba zan rabu da Annabi ba har sai na yi sallar magariba, na yi sallar isha'i tare da Annabi, sannan na ce da Annabi ya roƙa min Allah, Allah ya min gafara. Ta ce, to maza ka je wajen Annabi. Shi ya sa iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari sun ɗora mu akan tarbiyya, akan ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Duk inda ake lamarin Annabi za a ce to a himma a je maza maza a je a ziyarci wannan wajen, a je a halarci wannan wajen. Ina ne ake molidi? Wani ana molidi, ai maza a je wajen molidi. Ga waje kaza ana majalisi, ana yaban Annabi, ana faɗar Annabi, a je, kada a bar wajen sai an ga an daina faɗar Annabi a wajen za a bar wajen. To iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, kullum ɗora mu suke akan ƙaunar Annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa iyaye a ƙara ƙwarin gwiwa A ƙara zaburarwa, a ƙara tsayawa tsayin daka wajen ɗora ‘ya'ya a kan ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda ita ƙaunar Annabi ita ce mabuɗin duk wani saduwa da alkhairi a duniya ko a ƙiyama. Ƙaunar Annabi ita ce mabuɗi, shi yasa ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, addibu auladukum ala thalatha khisanin. Annabi ya ce, ku ladabtar da ‘ya'yanku a bisa abubuwa guda uku. Me Annabi ya fara buɗewa da shi? Sai Annabi ya ce, hubbu nabiyukum, san annabinku. Wane ne annabinmu? Shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai Annabi ya ce, wa hubbu ahli baiti, da san ahalin gidan Annabi. Sai Annabi ya ce, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Dan uwa, yau da za ka ɗauki alqur'ani, ka sauke alqur'ani, ka haddace alƙur'ani, ka ɗauki alƙur'ani, ka je ka aba, ka rungumi ka aba, kana kuka ka mutu, wallahi in ba ƙaunar Annabi a ranka, Allah ba zai karɓe ka ba, ba zai saurare ka ba. Saboda me? Muradi, abinda Allah yake so ka sake shi, shi Allah ta Annabi yake, kai kuma ka ce baka ta Annabi, ta ina Allah zai saurare ka? To shi yasa ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam babban alkhairi ne, kuma ita ce sadidiyar silar ƙofar buɗe duk wani arziki, duk wani alkhairi. Idan kana so Allah ya saurare ka, ka je madda manzan Allah. Idan kana so Allah ya kula ka, ka je madda manzan Allah. Idan kana so Allah ya tsaya ma, je ka da manzan Allah. Idan kana so Allah ya ta taka, ka je wa Allah da manzan Allah. Idan kana so Allah ya tallafi rayuwarka, ka je wa Allah da manzan Allah. Idan ka je wa da Allah, to ka je wa da Allah komai, Allah zai saurare ka. Amma kana rasa Annabi, to ka rasa komai. Shi yasa ɗan uwa, kar ka sake a ce sai a kabari zaka gane waye Annabi. Ka san idan ka mutu, aka ɗauke ka a wuyan mazaje, aka yi gabas ko yamma, aka yi daji, aka je aka tona ƙasa, aka tsaga, aka sa ka, aka binne, aka kaɗa hannu, ana juyawa ana towa, kana jiyo ƙarar takalman waɗanda suka kai ka. Ai bayan ka ana kai ka, waɗannan da suka kai ka suna tarwatsewa. Mala'ikan da yake fara shiga ƙabarinka shine mala'ika Ruman. Shi kuma mala'ika Ruman idan ya shiga ƙabarinka, abin da zai fara tambayarka, ma za ta ƙulu fi hazar rajul, sai ya nuna ma Annabi ya ce, me za ka ce akan wannan mutumin? To daman ka san Annabi, ka fahimci Annabi, kana ƙaunar Annabi, ai sai ka ce wannan shine kaza shine, ai sai ka fara ba da bayanai. Idan ka ba da bayanai sai ya ce eh, amsoshinka sun yi. Sai ya buɗe gabas, ya buɗe yamma, ya buɗe kudu, ya buɗe arewa na ƙabarinka, sai ya ce ka kwanta ka yi bacci kamar yadda ango yake bacci akan gadon amaryarsa. To wannan mala'ika shine farkon wanda zai fara shiga. To ya kai ɗan uwana, idan kana ƙaunar Annabi, idan kana son Annabi, idan Annabi naka ne, ai ana binne ka kabarin, kafin mala'ika Ruman ya fara zuwa kabarinka, Annabi sai ya bayyana. Ai Annabi yana bayyana a kabarinka, sai ya buɗe gabas, yamma, kudu, arewa na kabarinka. Annabi sai ya tashe ka, sai ku zauna ku dinga hira tare da Annabi a cikin kabarinka. Ai wannan mala'ika Ruman ya taho da himma, zai zo ya tambaye ka Annabi. Ai yana dosowa kawai sai ya ga hasken manzan Allah a kabarinka. Ai maimakon ya zo, ai kawai sai ya juya jikinsa, ya juya siffarsa. Da ya taho a wani yanayi, amma da ya ga Annabi kawai sai ya juya. Ai kawai yana faɗowa kabarinka, maimakon ya tambaye ka Annabi, daman shi zai tambaye ka, sai ganka tare da Annabi. Ai kawai sai dai faɗi ya ce, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah. Kuma kai sai ya ma fadanci, to ya ma'aikin Allah, wannan tausa za a yi ma kofurar aljanna za a kawo mar. Saboda me? Ga ka ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To dan uwa, kar ka bari a ce sai a cikin kabari za ka gane waye Annabi. To a ƙarshe, bayan duk an yi wannan, a ranar alƙiyama Annabi alaihi salatu wassalam zai bayyana akan maƙamul mahmuda, ga luwa ilhamdi ya riƙe. A ranar duk wanda yake filin Arasat sai ya sara wa manzon Allah.
Wallahi kowa ya sai ya ɗaga ya jinjina ya sara wa Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda me? Annabin ya bayyana a muqamul mahmuda, ga luwa ilhamdu ya riƙe. A lokacin ko mu da muke son Annabi, a lokacin za mu gano ashe Annabi ya wuce yadda muke zato, ashe Annabi ya wuce duk inda ake kai shi. To a wannan ranar, idan ka ce a wannan ranar za ka gane wane ne Annabi, a wannan ranar za ka gane girman Annabi, kama kara wallahi. Wallahi ka yi latti. Ai ɗan uwa, a nan duniya ne za ka gane wane Annabi, a nan duniya ne za ka sallama wa Annabi, a ranar alƙiyama ai sai dai ka ƙara jinjinawa, ka ƙara sallama wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salatu wassalam, Uzaifatul Yamani ai kawai sai ya zo wajen Annabi. Yana zuwa wajen Annabi, suka yi sallar magariba tare da Annabi, suka yi sallar isha'i tare da Annabi. Bayan sun yi sallar isha'i, Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya dan fita zai kewaya. Ai kawai Annabi sai ya ji ana bin sa a bayan sar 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 sar, ƙarar takalma. Annabi sai ya ce, wane ne yake tafi a bayana? Sai Uzaifatul Yamani ya ce, ya ma'aikin Allah, ni ne. Sai Annabi ya ce, me ke faruwa? Sai ya ce, ya Annabi alaihi salatu wassalam, wallahi mahaifiyata ce ta tambaye ni kai yaya kake, na ce kana lafiya, amma kwana biyu ban zo ba, ta yi min faɗa, ta yi zajara, ta faɗi kalmomi a kaina. Ya ma'aikin Allah, sai na ce da ummina ba zan rabu ba sai na zo wajenka na yi sallan magariba tare da isha'i a tare da kai, har ba zan rabu da kai ba sai na roƙe ka, ka roƙa min Allah ya afuwa ya gafara a gare ni. Annabi ya ce, to Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta wa mahaifiyarka da ta ɗora ka akan turba wacce take ta gaskiya. Ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam, kasancewa tare da manzon Allah shine haƙiƙanin muradi alaihi salatu wassalam. Ai a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ai yana tafiya, Uzaifatul Yamani ya biyo bayan Annabi. Ai ashe wani mala'ika, Allah subhanahu wata'ala tun da ya ƙagi mala'ikan bai taɓa sauka akan ƙasa ba sai a wannan lokaci. Ai yana sauka ai tare da wata iska da guguwa. Uzaifatul Yamani ya bai koma bayan Annabi. Ai wannan mala'ika yana zuwa ya karanta sallama da taslimi ga manzon Allah, yake cewa, ya ma'aikin Allah, ni mala'ika ne, tunda Allah ya ƙage ni ban taɓa sauka ba sai a wannan lokaci. Allah ya nuna min lauhul mahfuz Allahn Allah, na ga girma da daraja da ƙadari da alfarma a Saida Fadima. Sai Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, gaya mun Fadima, wace ce Fadima? Ai sai wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin lauhul mahfuz Allahn Allah, Allah ya rubuta, Allah ya ce Alhassan wal Husaini ‘ya'yan Fadima su ne sayyida shabab alil janna, su ne shugabannin samarin aljanna. Wa Fadimatu kuma ita a saida Fadima ita ce sayyidin nisa'il alimina, ita ce shugaban matan alam baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Sai wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin lauhul mahfuz Allahn Allah, Allah ya rubuta, Allah ya ‘yanta Fadima da ‘ya'yanta, zuri'arta da masoyanta daga shiga wuta. Ai Allah ya yaya Fadima da zuri'arta da masoyanta daga shiga wuta. Ai Fadima min faɗama ne, ai Fadima ai daga yaye ne, min faɗama ne, daga yaye ne. Ka san ko yanzu idan uwa tana shayar da ɗanta, daga ranar da ta ce yau na yaya wannan ɗan nawa, to wannan ɗan shi da ƙara shan mamanta har abada ba zai ƙara ba, saboda ta riga ta yaye shi. To sai Allah ya ce ita ma Fadima Allah ya yaye ta. Sai Annabi ya ce, gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Sai wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin lauhul mahfuz Allahn Allah, Allah ya ɗauki Fadima ya ba wa Aliyu. Aliyu shine shugaban matasan aljanna, kamar yadda ‘ya'yansa suke shugaban samarin aljanna. Annabi ya ce, gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Sai wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin lauhul mahfuz Allahn Allah, Idan aka tashi alƙiyama, Allah zai sa mala'ika mai shela ya shela daga ƙarƙashin al'arshin Allah, zai ce ya ku filin Arsat, duk wanda yake filin Arsat zai ji shelar wannan mala'ika. Sai wannan mala'ika ya ce duk wanda yake filin alƙiyama ya sunkui da kansa ƙasa. Idan ya sunkui da kansa ƙasa, ya gimtse idanuwansa. Idan ya gimtse idanuwansa, za a ji ƙara a sama, za a ji ƙof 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 ƙof. Sai filin Arsat a ce ai wannan Annabi Ibrahim ne zai haye siraɗi. Allah baya son ya ga yadda bayi za su ga yadda Annabi Ibrahim zai haye siraɗi. Sai mai shele ce ba Annabi Ibrahim bane ba, Annabi Musa ne, ba Annabi Musa bane ba, Annabi Isa ne, a'a ba Annabi Isa bane ba, Annabi Ibrahim ne, ba Annabi Ibrahim bane ba, Annabi Nuhu ne, ba Annabi. A ƙarshe sai a ce ai mai kat mai kankat mai ɗungurungum Annabi alaihi salatu wassalam ne zai haye siraɗi. Allah baya son ya ga yadda al'umma za su ga yadda Annabi zai haye siraɗi. Sai mai shele ce a'a ba Annabi bane ba, ai Fadima ce za ta haye siraɗi. Allah baya son ya ga yadda al'umma bayi za su ga yadda Fadima za ta haye siraɗi. Annabi ya ce gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidni Fadima, ƙara min Fadima. Sai wannan mala'ika ya ce ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allahn Allah, idan aka tashi alƙiyama Allah yana gina wani bene, wannan benen na wani irin lu'ulu'u ne. Allah zai ce ina Sayyida Maryam ‘yar gidan Imrana mahaifiyar Annabi Isa, zai ɗora ta akan wannan benen na lu'ulu'i. Allah ya ce ina Asiya ‘yar gidan Mazahimu wacce ake mata laƙami da matar Fir'auna, Allah zai ɗora ta akan wannan bene na lu'ulu'i. Allah ya ce ina ainihin Khadijatu bintu Khuwailadin, ainihin matar Annabi kenan, sai Allah ya ɗora ta akan wannan bene na lu'ulu'i. Sai Allah ya ce ina Yohanasu mahaifiyar Annabi Musa, sai ita ma Allah ya ɗora ta akan wannan bene na lu'ulu'i. Sai Allah ya ƙirƙiri wani bene, wannan benen shi kuma na murjani ne, murjanin ja. Allah subhanahu wata'ala zai yi wa cin bakin wannan ainihin benen, da cin bakin benen na wannan ainihin murjanin ja, Allah zai masa ainihin cin baki da wani irin lu'ulu'i. Allah subhanahu wata'ala zai masa cin baki ga wani irin labule, wani irin labule na ado, iska tana kaɗa shi yana ɗan marasa kaɗan haka. Allah subhanahu wata'ala zai ƙirƙiri wannan bene na wannan murjanin ja wanda aka yi masa cin baki da lu'ulu'i guda 70. Allah zai ƙaga, Allah zai ce ina Fadimatu bintu Muhammadu Rasulullah. Allah zai ɗauki wannan bene zai ɗora asida Fadima akan wannan benen guda 70. Ita kaɗai take da wannan martabar, Asida Fadima. Annabi ya ce gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Sai wani mala'ika ya ce ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allahn Allah, a ranar alƙiyama akwai wata gara da Allah yake haɗawa. Wannan garar wa mace ɗaya Allah ya haɗa, wacce Allah ya haɗa mata ita ce Asida Fadimatu Zahra'u. ‘Yar uwa, ki kasance kina ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗauki garar Asida Fadima ranar alƙiyama. Idan kika riƙe abu guda uku ya ke ‘yar uwa, tabbas za ki ɗauki garar Sayyida Fadima ranar alƙiyama. Abu na ɗaya, ki kasance mai biyayya, mai ɗa'a, mai ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala, mai bin dokokin Allah. Abu na biyu, ki kasance mai biyayya, mai ɗa'a, mai ƙaunar Annabi alaihi salatu wasalam. Abu na uku, ki kasance mai biyayya, mai ladabi, mai ƙanƙan da kai ga mijinki. Idan kika zama kina da waɗannan abubuwa guda uku, ranar alƙiyama za ki zama ɗaya daga cikin masu ɗaukar garar Asida Fadima. ‘Yar uwa, kar ki sake ranar alƙiyama a ce ba kya tawagar Fadima, akwai matsala. Ba kya tawagar Fadima, an samu matsala.
Amma idan kika kasance a tawagar Sayyida Fadima, a kin rabauta, kin tsira, saboda me? Kina alfarmar Sayyida Fadima. Annabi ya ce gaskiya ne, ya kai wannan mala'ika, zidni Fadima, ƙara mun Fadima. Sai wannan mala'ika ya ce ya ma'aikin Allah, kai a taƙaice dai Fadima dai tana da daraja, tana da martaba, tana da isa a wajen Allah subhanahu ta'ala. Ai shi yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i da Mi'raji, ya keta sammai, ya shiga fadar Allah, Allah subhanahu ta'ala, bayan ya Isra'i, Annabi ya kai ziyara gidan aljanna. Bayan ya kai ziyara gidan aljanna, Annabi alaihi salatu wassalam suna tare da mala'ika Jibra'il, ya kewaya ƙoramin aljanna da bishiyan aljanna da dausayin aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam yana kewaye, sai ya ga tufa manya-manya ɗuma-ɗuma guda huɗu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Jibrilu, waɗannan wasu irin tufa ne manya-manya masu girman ƙubba, ana zuwa wajensu? Sai Jibrilu ya ce ya ma'aikin Allah, ba a zuwa wajensu, ba a taɓa zuwa ba. Annabi ya ce ya Jibrilu, shin ni na iya zuwa? Jibrilu ya ce ƙwarai da gaske ya ma'aikin Allah, ka iya zuwa. Ai Annabi yana zuwa ya ja ƙofar tufa ta farko, Annabi yana buɗewa sai ga wata irin mace doguwa kyakkyawa santaleliya tana fitowa. Annabi ya ce a a a a, ke wannan mace matar wani annabi ce? Sai ta ce a'a, ni ba matar annabi ba ce ba. Annabi ya ce to ke matar wace ce? Ta ce ni matar Abubakar Siddiqu ce, sahabinka. Annabi ya ce gaskiya ne, ga gidan Abubakar can, je ki shiga. Annabi yana buɗe tufa ta biyu, sai ga mace irin ta farkon. Annabi ya ce ke matar wace ce? Ta ce ni matar Umar bin Khattab ce. Annabi ya ce fito daga nan, ga gidan Umar bin Khattab ta. Annabi yana buɗe tufa ta uku, sai ga mace irin ta farkon ta biyun. Annabi ya ce ke matar wace ce? Ta ce ni matar Usman bin Affan ne. Annabi ya ce gaskiya ne, ga gidan Usman can, je ki shiga. Annabi alaihi salatu wasalam yana buɗe tufa ta huɗu, ai sai ya ga mace ba irin ta farkon ta biyun ta ukun ba. Annabi alaihi salatu wasalam ai kawai sai ya zira mata ido, ita ma sai ta zira wa Annabi ido. Maimakon Annabi ya ce matar wace ce, a'a, Annabi sai ya ce ke ya sunaki? Ta ce sunana Sajida. Ya sunaki? Sunana Zahra'u. Ya sunaki? Sunana Batula. Ya sunaki? Sunana Siddiqa. Ya sunaki? Sunana Musaddiqa. Ya sunaki? Sunana Dahira. Ya sunaki? Sunana Mudahira. Ya sunaki? Sunana Kufra. Ya sunaki? Sunana Alawiya. Ya sunaki? Sunana Binta. Ya sunaki? Sunana ainihin. A ƙarshe dai ta dinga faɗar sunayenta. Annabi ya ce ya sunaki? Ta ce sunana Sajida. Ya sunaki? Sunana Binta. Ya sunaki? Sunana Fadima. Annabi sai ce tsaya, Fadima wacce? Sai ta ce Fadima ‘yarka. Ala gafarta malam, ka san abun mamaki? Ai mayafin da Annabi ya bar sai Annabi ya ce a to ai Fadima ‘yata na barta a duniya ɗakin Umma Hani'a. Annabi ya ce na ta ce ya ɗan Abdullahi, ya ma'aikin Allah, ni ce, ai ni ce a duniyar, ni ce a nan. Ka san abin mamaki, mayafin da Annabi ya batta da shi a duniya a ɗakin Ummi Hani'a, da shi Annabi ya ganta a aljanna a sama'ud duniya can saman sammai. Annabi alaihi salatu wasallam ce ke ce? Ta ce ni ce. Ya ce taima Annabi yana mamaki, ta ce a'a ya ma'aikin Allah, kada kai mamaki, kai ma fa haka kake, kana can, kana can, kana can, kana can, ko ina kana nan, ni ma ina can, ina nan, ina nan, ina can. Ka san shi manzon Allah ko ina yana nan. A lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, a yaƙin Uhudu ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ai karkasuwa yayi saboda yaƙin da ya kai yaƙi. Ai Annabi kawai sai ya kasu, ga Annabi akan taguwarsa, ga Annabi yana can ana fafatawa da shi a yaƙin nan, ga Annabi yana komandanci. Wani daga cikin mushrikai ce a'a, wai wannan ba ɗan gidan Abdullahi ba ne ba? Mai Annabi ya ce a nan nabiyyu la kazib annabi na Abdul Muttalib, ni ne can, ni ne nan, ko ina ina nan. Shi yasa da aka ɗauko Annabi alaihi salatu wasalam, saboda abin da ya faru a yaƙin Uhudin, ana towa sahabbai ana kuka, ana kuka. An zo an shigo Madina, matar Annabi aka ce Juwaira, aka ce Hafsa, aka ce Ummu Salama, ai ta leƙo ta ga yadda abubuwa yake faruwa, ta ce me yake faruwa? Aka ce ai Annabi ne gashi nan an to da shi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi. Ta ce wani annabin?
Aka ce Annabi Muhammadu. Ta ce a'a, ba shi bane ba. Aka ce shi ne, gashi nan an taho da shi. Ai kawai a guje ta koma ɗaki, tana buɗawa sai ta ga manzon Allah a kan gadansa a kwance, a kan shimfiɗarsa. Ta ce ya ma'aikin Allah, aka ce an ma kaza, an ma kaza. Annabi ya ce ki shiru, ni ne a yaƙin Uhudu kuma ni ne ana. Ai Annabi ana ƙarasowa da shi, Annabi ya ce to na gode, na gode, kowa ya tafi. Ai Annabi yana tahowa, yana shiga, da ya shiga ɗakin can kawai sai ya haɗe ya zama Muhammadu Rasulullah guda ɗaya. To wanne ne ba shi bane ba? Shi ne a can, shi ne a nan. Na ta faɗar wannan kalmar, wani ya ce a'a, ta ya za ka ce Annabi yana can, Annabi yana nan, Annabi yana ko'ina? Na ce eh, ƙwarai da gaske Annabi yana duk inda ake ambatan Annabi, Annabi yana nan. Kai bara in ma mai ƙurunƙus, ai duk inda Allah yake to manzon Allah yana nan. Ina ne babu Allah? Ba inda babu Allah. Sai ce kamar ya? Na ce bara in baka misali. Misalin da zan baka guda ɗaya ne, tambayar ka zan. Ya ce ina jin ka. Na ce da Allah, idan aka yi faɗa a Ghana, sharrin waye? Ya ce shaiɗan ne. A Burkina Faso sharrin waye? Ya ce sharrin shaiɗan ne. A Brazil idan aka yi yaƙi ko faɗa sharrin waye? Ya ce sharrin shaiɗan ne. A Katsina, a Maiduguri, a Jigawa, a Kano, duk idan aka samu saɓani sharrin waye? Ya ce sharrin shaiɗan ne. Na ce mace da mijinta su saɓa a ɗaki sharrin waye? Ya ce sharrin shaiɗan ne. Na ce dala shaiɗan ɗin nan guda nawa ne? Ya ce guda ɗaya ne. Na ce ta yaya a awa ɗaya, a minti ɗaya, a sakan ɗaya shaiɗan ya rarrabu ya karkasu, ya haɗa fitina da ta'addanci da ɓarna a ko'ina, tare da cewar shaiɗan guda ɗaya ne ya karkasu? Yaya wanda yake shugaban 'yan ta'adda, wanda yake shugaban masu ainihin saɓan Allah ya samu wannan muƙamin, yaya kuma kake ganin shugaban masu biyayya ga Allah Annabi Muhammadu, kai yaya kake ganin zai samu wannan? Ya shiru. Na ce to amsar kenan, Annabi alaihi salatu wasalam ko ina yana nan, duk inda ake kai nan inda muke faɗar Annabi ma Annabi yana nan. Saboda me? Muna da yaƙinin in an faɗa Annabi, Annabi yana zuwa wajen. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ya ce gaskiya ne Fadima. Annabi ya ce Fadima fito, wancan gidanki ne, wancan gidanki ne, can ma naki ne, can ma naki ne. Sai da Annabi ya nuna wa Fadima ɗaya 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 gida gida guda 70. Annabi ya ce Fadima waɗannan duk gidajenki ne. Ai Annabi ya to kawai sai ga wani irin zaki ƙato na azurfa yana fitowa, kawai sai ya kama tunar mayafin Annabi. Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya ɗan fusge, wannan zaki ya ƙara biyo Annabi. A marra ta uku Annabi sai ya ce wannan zakin yana buƙatar wata fatawa. Ai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya zaro zobensa sai ya jefa wannan zaki. Ai zakin kawai sai ya ɗe, sai ya koma gefe. To mu kwana a aljanna, mu dawo nan duniya. Bayan Annabi ya dawo Maka, ya hijira ya koma zuwa Madina. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune a majalisinsa, Sayyidi Aliyu ya ɗaga hannu ya ce ana asadullahi wa asadu rasulullahi. Annabi ya ce a'a Aliyu, kai dai zakin Annabi ne, amma zakin Allah na bar shi a aljanna. Sayyidi Ali ya ce wallahi ana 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 ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to in kai ne zakin Allah, na ba wa zakin Allah ajiya, ba na ajiya ta. Ai a Sayyidi Ali da ya ɗaga hannunsa ya ce ya hayyu ya ƙayyumu, yadda kinan ɗin ƙirjinsa, sai ga Sayyidi Ali ya yi aman zoben Annabi ya ce ya ma'aikin Allah gashi. Annabi ya ce anta wallahi kai ne zakin Allah, kai ne zakin manzon Allah. To wannan ita ce Asaida Fadima. Annabi alaihi salatu wasalam. To kai in taƙaice dai, a taƙaice girma da daraja da martaba Saida Fadima yana da yawa. Ai ba ma za ka tuwa ce Fadima ba sai an yi auren Fadima. A Saida.